Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna cikin matsala ta abin da ya shafi gado. Malam ya ce wa ma'anar ta'asib, ma'anar asibci, anna man yarithu bihi wa yarithu min bit ta'asibi kenan. Bit ta'asib yana gado da asirci. Kullu zakarin yudli bi nafsihi aw bi zakarin, wanda dukkan wanda yake kusanci da mamaci akan kansa ba tare da wani ya shiga tsakiya ba. An gane kuwa? An gane. Mamaci idan ya mutu, kusancinka da shi akan kanka ne ba tare da wani ya shiga tsakiya ba, kamar ɗa kora na ko mata kowa ban ji ba, uba ko uwa, akwai wani a tsakiya? Au bi zakarin, ko kuma a'a da namiji ne tsakanin akwai wani a tsakiya amma namiji, kamar me? Kamar ɗan ɗa, babansa ai namiji ne ko? To waɗannan suna daga cikin waɗanda suke yin asirci. Abin da ake cewa asirci shine waware dukiyar mamaci gaba ɗaya a ɗauki a karɓi. An ji? Wa ma'anar ta'asib anna man yarisu bihi yastagriqu jami'al mali. Ma'anar ta'asib shine haƙiƙa wanda zai gaje dukiya baki ɗaya idan farada, idan ya kaɗaita. Wa yastahiqqu al-baqiya ba'da zawi sihami in kana ma'ahu zu sihami. Malam ya ce kuma ya cancanta ragowar dukiya bayan ma'abocin rabo, ma'abota rabo, in ya kasance a tare da shi akwai waɗanda suke ma'abota waɗanda za a bawa. An gane ko? Misali, wane zai ci kaza, wane zai ci kaza, wane zai ci kaza, duk an ba su, a za a samu ragowa. To wannan ragowar, an fahimta ko? Sai ya ɗauke kayansa idan babu waɗanda za a yi haka. An fahimci karatun nan? Faslun alhujubu qismani, hajibu isqatin wa hajibu naqlin. Wannan fasali zai yi mana magana akan wato hajibu shine tsari, ya rabu rabo biyu, akwai wanda akwai isqatin, akwai naqlin. Isqatin shine a kore ka daga gado, ƙwandala ba za ka samu ba. Amma in an lissafa a cikin magada akwai ɗa ko? Akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, akwai ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan uwa li abi, haka ne ko? Akwai ɗan uwa li ummi. Ku ƙara samun guda takwas. Akwai me? Ammi shaƙiƙi, ammi li abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abi, ɗan ɗan uwa li ummi, miji bararre. Su kenan ko? To idan ba a yi ma wannan ba, idan mutum ya mutu, ai duk sai su ɗauko ƙafa su ce su ma ai suna cikin masu gada. An ji?
To sai aka ce akwai hajibu isqatin, samuwar wane ya kore ka gaba ɗaya, kai yau a gadon babu kai. Ana jina? Akwai hajibu naqlin, za a cire ka, misali 1/3 kake ɗauka, yanzu an kore ka daga 1/3 ka dawo 1/6 saboda samuwar wane. Dala an gane? To karatun da za mu yi, malam ya ce amma hajibul isqatin, amma wato hajibu isqatin na yi bayaninsa ko, fala yalhaqu man yunsabu ila almayyit bi nafsihi. Wannan baya samun waɗanda suke da dangane zuwa ga mamaci akan kansu, kalbanin, kamar ‘ya'ya maza, wal banat, da ‘ya'ya mata, wal aba'i, da iyaye maza, wal ummahat, da iyaye mata, wa man fi ma'anahum, da waɗanda suke cikin ma'anarsu, azzauja wazaujata, kamar miji kamar mata. An ji? Kamar miji kamar mata. Wa yalhaqu man adahum, amma yana riskar waɗanda ba waɗannan ba. Fabnul Ibnu, kamar ɗan ɗa. An ji? Ana tare da ni? Ya hajibuhul Ibnu. An gane? Ya hajibuhul Ibnu wal jaddu ya hajibuhul abu. Ɗan ɗa, ana ji? Ɗan ɗa, ina da mahaifi, sai mahaifina ya mutu, ina da ƙani, ga kuma ɗana, ni ɗa ne, wannan kuma ɗan ɗana ɗa ne ko? Kaga wannan ya za a ce da shi ɗan ɗa, ni ma ɗa ne ko? To ga ɗa ɗa. Ai a gado ɗa yana da gado, ɗan ɗa ma yana da gado, haka ne ko? To yaya za mu gane cewa ga ɗan ɗa ga ɗa? Sai aka ce zamowa ta ɗan na kori ɗan ɗa. Junaidu, ka gane kuwa? Ka gane? Samuwar ɗa, in ɗan yana nan to jika ba zai zo ba, da ba ɗan to jika sai zo. Amma samuwar ɗa ya kori ɗan ɗa. To ina ya kore shi? Har ba zai ci gadon ba kawai. Ai mana an gane? Kuma ya koru? Ka gane kuwa? Ba canja ma guriye ba, kawai ya kore shi kawai kwata, sai dai ya haƙuri, sori na ba abin da wannan ya kyauta kenan. A maganar gado ake, babu ita. Dala an ji? Wal jaddu, an gani? Ya hajibuhul abu. Ai nan ƙasa ya fara ma, to yanzu ya taho sama. Ga babanka, ana ji? Ga kaka, ga baba, ga kaka. Baba ana nufin baban ya mutu ba, ana nufin ɗan sai ya mutu. Mutum uku ne ga su, ga ɗa, ga uba, ga kaka. An ji? Sai ɗa sai ya mutu. A cikin masu cin gado ai akwai uba, akwai kaka. Sai uba ya zo, sai kaka ya zo, ce shi ma ai a cikin ƙidayen mutum 15 ɗin nan shi ma da shi. A ce a sorry, a tun da babansa yana nan ya kore ka, kwandala ba za ka ci.
Da Allah an gane irin wannan yana faruwa, sai an yi mutuwa sai ka ji mutane sun zo suna cewa wai da Allah, da Allah malam, ba mu a gada. Ana faɗa haka ko? Duk wanda ya zo ya tambaye ka, kar ka gaya masa, ka ce ku tafi kotu, alƙali duk ya gaya muku. Ballantana ya tafi ya fara zagin ka. Kai kaji bayan an ce muwa muna da gado. Ana tare da ni? Wal ikhwatu mutlaqan, ‘yan uwa, yahjubuhum al ibnu. An ji? A ‘yan uwan nan mutlaqan, ‘yan uwa shaƙiƙai, ‘yan uwa li abbai, ‘yan uwa li ummi. Ana ji? Kai ne ka mutu, kana da ‘yan uwa waɗanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, kana da ‘yan uwa waɗanda kuke uwa ɗaya, kana da ‘yan uwa waɗanda kuke uba ɗaya, ai duk sunansu ‘yan uwanka. To amma kana da ɗa, ɗan da kake da shi ɗa namiji ya kore su. Ya sori fa da Allah ku yi haƙuri, ƙwandala ba za su samu ba. An ji? Ba gane ba? Abdullahi, Abdullahi, yanzu kuna fahimtar yanzu in an zo rabo da waye da waye ya mutu, da waye da waye suka rage? Sai ce kakansa na nan, babansa na nan, sai a ce to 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 to, cire kakan. Me yasa? Saboda baba. Dan uwa, a'a, aini dan uwana ne, yana da ƴaƴa, yana da ƴaƴa, a ciki ƴaƴansa nawa? Sai aka ce ai namiji ne. Eh, to shikenan, kai haƙuri, ba wani dan uwa da zai ci gado, ballantana dan dan uwa ya zo. An ji? Amma idan mace ce fa? An ji? Sai su shigo, saboda ƴa mace idan babanta ya mutu sai ya bata ita kaɗai, a ƙa'idar abin da za ta ci na gado half ne ko rabi ne, rabi za ta ci. To rabin kuma ya za a yi da shi? A dole masu gado su shigo ko? Amma ɗa namiji, mutum ne sai ya mutu sai ya bar matarsa da ciki, shin za a raba gado? Ba za a raba ba. Da ya tashi fitowa ɗan sai ya fito ba rai, zero ko? Amma da ya fito sai ya kuka, sai ya mutu, yana da gado. Ana ji? Da ya fito sai ya karkaɗa ƙafarsa, dan sai ya mimmiƙe, shikenan, bai kukan ba amma ya yi motsin alamun yana da rai, ya ci gado. Da Allah ya ranta. Na'am, na'am, na'am. Wa? A'a, ba wannan zaka ce ba. Shi kakan ba a kore shi ba, ai dama kakan ake kora. To yanzu tun da mace ce, ka gane uban yana da rai? A'a, ka gane shi fa alfarmar da Allah ya yi uba, alfarmar da Allah ya yi mar ba a iya cire shi daga gado.
Misali dai shi kakan da cinye ragowar da cire kakan da cinye ragowar.
A'a, zai iya asirci mana sosai ma kuwa. Wato daga cikin hikimar Allah, abin da yasa aka ce uba ya ci gado, ya ci komai yawan ‘ya'yanka, komai yawansu, kaga zai ɗauki 1/6 na abin da ka mutu ka bari. Misali, sai ka bar miliyan 60. Idan aka ce da kai ka raba miliyan 60 divide by 6, nawa zai zama? 10 miliyan. Sai a ba wa wannan baban. Idan aka bashi, waɗancan aka raba musu, Ko ba su kula da shi ba, wannan ɗan kuɗin da aka bashi zai ɗan murmure. An gane ko? Saboda jikokin lalle ne su kula da shi? Ba lalle su saurare shi ba ma, haka ne? Na'am. Komai yawan 'ya'ya sai ya ci wallahi. An fahimta ko? Haka ita ma uwa, komai yawan 'ya'ya sai ta ci 1 over 6 ɗin nan. Amma idan ya zamana ba shi da 'ya'ya, ya mutu, bai da mata, bai da 'ya'ya, zero ne, one. An gane? Amma yana da 'yan uwa. Idan baban yana nan, to ba wani ɗan uwa da zai shigo, ya kori 'yan uwan uban. Amma in uwa ya bari, ba ta iya kori 'yan uwan ba, saboda a nan shi uba zai ci, za a raba shi kaso uku. An gane? Shi uban ya ɗauki kaso biyu, uwar ta ɗau kaso ɗaya a nan. Amma inda 'ya'ya, to kan kankan suke, sai su koma 1 over 6 za ta ɗauka, shi ma 1 over 6 zai ɗauka. A nan ba bambanci a an gane? Da Allah ku rirriƙe waɗannan abubuwa, zai iya faruwa da ku, zai iya faruwa da waninka. Na'am. Su iyaye, ko da ‘yar mace ce, su ita idan aka bata, uban yana nan da rai, sai kaka. To ai ya ka ji, shi kaka replacing ɗin uba. A ƙa'ida kamata idan uba ya mutu sai ya bar ba kakansa, babansa. Ku a wajen ku ya sunan wannan? Kaka. To kamata yi abin da kuke wa mahaifin ku ci gaba da yi masa. An gane? Saboda ita shari'a ta san su ce ba ubansu ba ne. An gane ko? Sai aka ce to ya dawo position ɗin. Ai ka gane? Yawwa. Shekara nawa ta rage mar ya tafi shi ma? Yanzu duk wanda ya kai shekara 60, 70, shekara nawa ta rage ma? Kai ma ka san sori. An gane? Ba ɗa ba, ba ɗansa ba, idan mutum ya mutu ba ɗansa ba, ɗan ɗansa ma zai hana ‘yan uwa ci. Ba ku gane ba? A'a, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abbi, ɗan uwa li ummi, ba su ke na ‘yan uwan ba? Duk dangi, in dai baka cikin waɗannan, to ba sunanka ɗan uwa ba. Ko bature ma ya ce a yi cousins, ko? Cousins suna cikin waɗannan? To waɗannan ai su ne ‘yan uwa. Wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuke uba ɗaya, wanda kuke uwa ɗaya. An gane? To ai suna da gadonka. To sai ka mutu. Amma ka bar ɗa, shi kenan tallin tal. Sama mahaukaci ne ɗan a gidan mahaukata yake. To ba za su ci gado ba, sai dai a ajiye ma dukiyarka. Kai ba shi ɗan ba, ya girma amma ya mutu. Sai wa? Sai ɗansa. Shi ɗan ya mutu sai ɗansa. To shi ma ya tsare ‘yan uwan ubansa, kakansa kenan. Yawwa. Da Allah an gane? Ai, ina jin karatun nan yau a nan za mu tsaya. Na'am.
Kaka yana nan, ga uba, ga ɗansa, sai uban na tsakiya sai ya bar ɗansa, kuma dukiyar ta kakan ce. Haka ne?
Haka ne.
Idan kakan ya mutu, shi ƴan uwansa ba za su shigo saboda wannan ɗan nasa.
An ji? An ji tambayar da yake? Idan mutum ya mutu sai ya bar ga babansa, ga kakansa, ko? A ga ɗansa, ga babansa, ga kakansa. Waɗannan su uku. Waye ya mutu a ciki? Shine baban. To.
Kuma dukiyar ta kakan ce misali.
A dukiyar wannan ce?
Dukiyar wannan ce? Wannan kuma ya mutu? A to ai ba za a yi maganar dukiya ba kuma. Dala an gane? Shi ina jin a cikin satin nan wani ya min tambaya. Na gaya muku ina jin jiya ko? Ya ce tambaya aka yi masa, sai aka ce uba ne, mutum ne yana da 'ya'ya, sai ya ɗau kuɗi, sai ya miƙa wa wata mata, ya ce wannan na bikin wance ne, in zai ta ya taso za a yi. Idan an tashi yin, to da wannan za a yi mata kayan ɗaki. Ana ji? Sai ya mutu kafin bikin ya taso. Sai ya ce to yaya matsayin wannan? Ku zan fara tambaya, ya matsayin wannan? Na? Ya fita daga dukiyarsa? Ya fita daga dukiyarsa? Na? Ya fita daga dukiyarsa? Shi ya bayar ko? To an gama? Amma in ya haura 1/3 za a dawo da shi. To yadda ka'idar take. La wasiyata liwarisin. Na farko kenan. Duk wanda yake da gadonka ba za ka iya wasiya a kansa ba. Ce in na mutu wani abu kaza ne, a bashi kaza ko a bashi kaza, in dai yana daga cikin waɗanda za su ci gadonka to ba za a bashi ba. Sai dai outsider wanda baya cikin wannan ke. An ji? Shi kuma in yana cikin wannan baya ciki, shi kuma kar ya shige wato 1/3, 1/3 kenan ko? Haka ne? Kada ya shige haka. An me ake gada ne? Abinda mamaci ya bari mallakinsa ne, haka ne? Sai ya cire kuɗi, sai na ba wannan, na ce wannan na wance ne, idan aurenta ya tashi da su nake so zan yi. Shin kafin na mutu, kaiwa ne kawo kuɗin nan da na ce wannan ɗin nan, zai kawo ko ba zai kawo ba? Zai kawo? To shaidar taka ce kenan. To tun da naka ne za ka iya haka, to bayan ka mutu za a dawo da shi. Amma da sayan kayan yayi, an gane, ya miƙa, to ya fita daga hannu. Ko an gane? Na ne? Eh, ba a siyo kayan ba. Da ya ba da umarni a siyo, an siyo, ya ce to ga kayanta nan, magana ta ƙare. In ya ba da umarni, a ya riga ya bayar umarni ai, cewa eh a ajiye, to kaga yana da damar da zai fasa ko kuma ya ci gaba. Haka ne ko? To saboda haka wannan zai zama ya dawo ɓangaren na magada. Duk da mazhabar Malikiya ce take ganin za ka iya saya wa ɗanka guda ɗaya gida, in aurensa ya tashi ka saya mar gida, kai mar komai shi kenan. An gane? To ko ka mutu wannan ya ci ya sha. Akwai mazhabar da take ganin a'a, in dai ba kai wa ragowar ba, to sai dai ka ce kawai ya zauna a can. An kiyaye ko? Agola ce, sai ya ce ga kuɗi, wai waye ba kuɗin ne tukuna? Ya kamata mu san waye ba kuɗin. Na a'a, misali ai miki, wanda ya aminta da shi ya ba wa kuɗin, wa ya san ya bayar? A'a, tambaya fa kake yi. Idan za ka yi tambaya, ana so ka haɗo abun, ai matsala ce wacce ake yi ta abin da yake na shaye shafi ilimi, yadda za a gane ko da wani abu ya kurkuɗe, yaya za a yi a fito da shi.
An fahimta? Saboda aka samu misali, wani amininsa sai ya bawa. An gane? Ya mata alƙawari a bata. Shin tambayar da zaka fara, zai iya dawowa ya karɓa abinsa? In ba zai iya dawowa ya karɓa ba, ya riga ya sha, to shikenan ya zama ba nasa ba. Amma duk abin da zai iya dawo da shi, to ba nasa bari, nasa ne ke na hayya. An gane ko? Duk abin da za a gada shine abin da kake da iko da shi, ka dawo da shi ko kai kaza da shi ko kai kaza da shi. An fahimta ko? Na'am. Kashe.